Ta ce, "Ke dai kawai ki ce jinin ku bai haɗu da ita ba, shine kawai zance." Iman ta ce, "A to, don ta zo ta dame mu ne kawai." A ɓangaren su Sultan, bayan sun dawo ne Umma ta zauna tana jiran Daɗi ya zo ta faɗa mishi sun yi saraka. Shi kuwa Imam kulle kan shi a ɗaki ya ki fitowa waje. Sai da ya ji ana kiran sallah asuba tukunna ya tashi ya nufi masallaci. Ko da ya je, bayan ya gama sallah, addu'a ya ringa yi wai Allah ya sa kar a aura mishi, shi dai baya son ta. Haka yi ta addu'a tukunna ya dawo hotel ɗinsu ya kuma kulle kan shi ya kwanta. Washe gari suka koma ƙasar Togo. Ƙasar Indiya, wani gida na alfarma na leƙa cikin falon, kai tsaye na shiga don gano muku su waye ke cikin wannan daular. Jamil da Usman ne zaune su da iyayensu da kuma ƙanwarsu. Tsoho mai kamala da kwarjini ga dattako, tasbaha ne a hannunsa tana ja sai murmushi take yi. Idan ka kalli wannan sai ta juya ta kalli wannan. Babansu ne ya ce, "To shikenan, ya isa haka. Wai ku ba ku da magana sai akan magana ɗaya? Me yasa kuka matsa wa yayanku ne? Idan ku kuna son auren, ku yi abin ku mana. Ko dole sai shi ya fara yi tukunna ku za ku yi? Duk kun hana min yaro ya sake, shi yasa ma baya son zama a gida saboda fitinar ku." Jamilu ya ce, "Yau Abba, shi yasa nake son ka saboda ka fi su fahimta na. Ba sa bari na na huta, ni fa har yau ban ga wadda ta min ba. Sai na ji kamar na taɓa yin budurwa fa, ko kuwa dai ban yi ba." Can kuma ya ce, "Kai, ban ma yi ba. Ke fitsararriya ke ce dama kika fi kowa matsa min da magana aure. To kwanan nan za a miki auren, kowa ma ya huta." Dattijuwar ta ce, "To yanzu kai Jamil, ai ka yi girma, ba aure kawai dai baka son yi ne. Idan kuma baka da lafiya, ai sai ka faɗa mana mu san abin yi. Ka ɗibi girman shekaru ka aje, baka aje mata da yara ba, ai abin dubawa ne." Bata fuska Jamil ya ce, "Kai mamma, ni fa lafiya lau nake, babu abin da ya same ni. So kike wannan yaran su ƙara samun abin tsokana ta? Shikenan, zan daure na yi budurwa insha Allah." Murmushi Usman ya ce, "Kai babban yaya kuma abokina, ai gara ka fito da matar aure ko mun sha biki." Dukan wasa Jamil ya kai wa Usman. Shi kuma ya goce yana dariya. Jamil ya ce, "Ka san Allah, idan na kama ka za ka gane shayi ruwa ne. Dan ka raina ni shi sa kake ce min abokinka ko? Jiya ma har da wani kira na ofis ɗinka kake min maganar banza da wofi. Za mu haɗe ne gobe a hospital." Ya magana yana haɗe rai. Usman ya ce, "Oho dai, ka ji da shi kuma dolen ka ne, ni ne abokinka ehe." Jamil ya ce, "Kai ka manta abokina da yake zuwa nan ƙasar kasuwanci, Alhaji Nasiru ɗan ƙasar Togo? To ai ya kusa zuwa. Nan ya ce ma zai turo min da ɗan shi nan zai yi ƙarin karatu na shekara 2. To ka kama kanka, ni fa babban mutum ne." Ya faɗa yana wani kafe hular shi gaban goshi. Dariya su mamma suka yi. Ƙanwar su mai suna Kabira ta ce, "Kai amma yaya kana da abin dariya. An jima kuma ka kafa masifa. Ni na rasa ina ka kayo gadon faɗan nan." Banza ya mata, ya miƙe ya nufi ɗakin shi yana faɗin, "Kin ji da shi. Ni ba ni da lokacin yin magana da yara masu fitsarin gado." Yana faɗin haka ya shige ɗakin ya rufe ƙofa. Mamma ta ce, "Jamilu kenan, shi da in kana son ka ga ɓacin ran shi to ka mishi zancen aure. Ko ya kuke da shi sai ya canza maka fuska." Abba ya ce, "Rabu da shi Umar su, ai na kusa samo mishi mata. Ku kuma saura na ji kun faɗa mishi sai na saɓa muku." Abba ya nuna suka Kabira da hannu alamar kashedi. Usman ya ce, "Ina ina an gama babu mai ji." Ita ma Kabira ta ce, "Ni ma ba zan faɗa mishi ba." Haka suka ci gaba da hirar yayan nasu suna jajanta lamarin nashi. Sai rasa me yasa baya son a mishi maganar aure. Jamil na shiga ɗaki kan gado ya zauna yana tunanin, to shi dama wai a tarihin rayuwar shi bai taɓa yin budurwa ba ne, ko kuma dai sun rabu ne da ita? Kamar shi a ce ba shi da aure, ai dole iyayen nashi suke tunanin ba shi da lafiya. Dafe kan shi ya ce, "Kai, ina gaskiya ina ga akwai abin da na manta a baya, ko na yi aure na saki matar, ko kuma na yi budurwa ta yaudare ni." Lumshe idon shi masu kama da na masu jin bacci, bakin shi yake motsawa, ko kana kusan shi ba za ka san me yake faɗa ba saboda magana ba ta fita ko kaɗan. Hannun shi yasa yana shafa sajen fuskar shi mai matuƙar kyau da ɗaukar hankali. Tashi yana zagaye ɗakin yana tunane-tunane, ganin wannan ba mafita bace yasa shi koma cire kayan jikin shi. Yana cire kayan jikin nashi na ce, "Masha Allah." Ganin kyakkyawar surar jikin shi, farar fatar shi sai sheƙi take yi. Hutu da jin daɗi sun zauna. In ba ƙare mishi kallo kai ba, ba ka ce ya iya Hausa ba. Towel ya ɗauka ya rataya a kafaɗar shi ya shiga toilet ɗin shi don yin wanka. A ɓangaren Abdulmalik, tun da ya tafi Indiya ya kasa samun nutsuwa. Sosai yake jin duniyar ta mishi zafi saboda daɗin shi ya ce ba zai auri Iman ba, wai 'yar mace ce. Ganin ya kasa yin haƙuri ne ya sa shi haɗa kayan shi ya koma ya soma shirin koma ƙasar Turkiya. Ana saura kwana 5 ya tafi. Yana duba wayar shi ne ya ga saƙon Iman. Tun da ya ɗaga ya gane ita ce, amma don son ya tabbatar ya nuna bai gane ta ba. Ita kuma ta amshi ta mishi voice. To a nan ne suka soma bawa junansu kulawa.
Wata rana daɗin shi ya ce mashi ai ya mashi mata 'yar abokin shi zai aura mashi. Ranar kamar yayi hauka haka ya ji. Yana so ya faɗa wa Iman gaskiya amma ya kasa. Daga ƙarshe da ya daure ya faɗa mata an mishi mata. Bayan an fito da invitation ya tura mata, da ya ga ta ɗaga sai ya kulle wayar gaba ɗaya. Tun daga ranar bai sake waiwayar wayar tashi ba saboda damuwar da ya shiga. Damuwar da ta mishi yawa ya kamu da rashin lafiya, ya rame ya lalace kamar ba Abdulmalik ɗan gayu ba. Ya fi sati 2 baya zuwa school. Yana gida a kwance ba lafiya. Daga ƙarshe ya haƙura ya bar wa Allah komai, ya ci gaba da karatun shi, amma soyayyar Iman na nan dankare a cikin zuciyar shi. Shirye-shiryen sallar hajji ake yi, baƙi na ta shigowa ƙasar Saudiya ta kowace ƙasa. Wasu kasuwanci ke kawo su, wasu kuma ɗan sauke farali. Yau Hanan da sauri take yin aikinta saboda Laraba ta turo mata mai mota ya zo ya ɗauke ta za ta je ta yi hajji. Tana gama gyaran gidan ta ɗaura girki, komai cikin sauri take yin sa. Bayan ta tsaida ruwa ta shiga ɗakin ta, ta haɗa kayanta na tafiya gida. Kicin ɗin ta koma ta wanke kwanukan da ta bata. Tana nan zaune har girkin nata ya gama dafuwa. Ɗakin Balarabe ta je ta faɗa mata ita za ta tafi. Ga abinci can ta gama komai, sai kuma nan da kwana 10 za ta dawo. Kamar Balarabe za ta kuwa ta ce za ki dawo min dai ko? Kin ga yara na sun saba da ke, ba sa cin abincin kowa sai naki. Dan Allah in kin je kar ki dawo min, kin ji Hanan? Ga kuɗi, ga kuɗin ki na wata 2. Murmushi Hanan ta ce insha Allah zan dawo. Ai zan bar kayana wasu ma a nan. Daga na yi kwana 10 an gama aikin hajji zan dawo. Sallama suka da Hanan ta koma ɗakin ta tana jiran zuwa mai ɗaukar ta. Zama ta ƙasa tana faɗin wash, na gaji da yawa wallahi. Wannan uban aikin da na ci ai dole ma na gaji. Ina ta cin wahala har da wani yin fuskar tausayi dan na dawo nan na dawo mata. To idan na tafi Najeriya sai na ga wanda zai ke miki girkin. Haba, ina dalilin aikin gidan nan ya hana ni da girma. Allah ya nuna mana ƙarshen wannan wahalar da muke sha a rayuwarmu baki ɗaya. Kwanciya ta ɗauko wayarta ta shiga WhatsApp. Sakon Paris ta gani na barka da shigowa watan Zulhajj. Murmushi ta tana shafa picture ɗin Paris da ya turo mata jiya da daddare. Sakon ta maida mashi tana murmushi ta fita daga kan namba ɗin shi. Namba Umma ta gani ta yi mata magana cikin namba ta shiga ta kunna maganar Umma inda take cewa Assalamu alaikum ƴata, ya kuke, ya kwana da yawa, ya shirye-shiryen haji, to Allah ya nuna mana lafiya. Mu ma insha Allah gobe ko jibi muna nan shigowa. Wani daɗi ne ya ratsa zuciya Hanan jin ta ce mata ƴarta. A hankali ta furta Allah sarki Umma, na gode da kulawarki a gare ni, ni ma da yanzu mama na ce ke kula da ni sai dai bata kusa da ni. Allah ya bayyana min ita kafin ranar mutuwa na ya zo. Ta ƙara shi zancen tana cikin kuka mai ɗan sauti. Tashi ta da sauri tunawa da ta yi bata yi wanka ba. Tole ta shigo da sauri don kar ya zo ya kira bata kusa da wayar. Ko minti 20 ba a yi ba ta fito daga wanka. Da sauri ta shiga ta ɗauki wayarta, ganin ya kira ta. Ta ce hello, ka zo ne? Ban ji me aka ce ba daga can ɗin. Sai ta ce to shikenan ga nan fitowa. Tukun ta kashe wayar. A baya ta saka ta yi wa 'yan gidan sallama har bakin ƙofa suka raka ta. Ta fito zuwa wajen Usama da ke jiranta. Tana zuwa gaisawa suka yi da Usama tukunna Jasi yana faɗin Anti Hanadi yanzu zamu biya gidan mutum ne da ɗauko su. Dariya Hanan ta ce Iman kayan rigima zaka ce. Ai ita in dai faɗa ne to ba ta kin a buga a koma waye. Usama ya ce shi yasa take burge ni, ba ta da tsoro. Ni kuma ina so na ga mutum ba shi da tsoro. Haka suka ci gaba da hira suna tafiya. A ɓangaren Iman kam ba ta ma gama aikinta ba sai mita take tana aikin. Ganin ba za ta iya faɗan ita kaɗai ba yasa ta kira Shamsiya ta haɗa ta da Sultana. Iman ta ce kai ni fa na gaji da aikin nan wallahi, duk jikina ciwo yake yi. Na dalili a ce ko kai ko da yaushe kana aiki to na gaji wallahi. Dariya Shamsiya ta ce ke faɗa daɗi na da ke daga kin soma jin yunwa kuma ko wata magana ma sai kike zaro ta. Ai ko mu nan mun gaji da wannan ƙadararriyar rayuwa. Yau ga Usama nan ya iso, ni dai dama shi nake jira, zan kashe sai an jima ko kuma sai an zo ɗaukar ku. Iman ta ce to shikenan sai mun zo. Kashewa da Shamsiya ta Iman ta kira Sultana suka ci gaba da hirarsu. Sultana ta ce wai Iman kin san ma me wannan Sultan din ya ce min kuwa yau da kwana 3? Murmushi Iman ta tunawa da Imam a zuciyar ta ce dan zafin kai kenan. A fili kuma ta ce a'a sai kin faɗa me ya ce miki? Sultana ta ce ke dai bari, wai na ga sabuwar namba ana kira na da ita, ganin ban san namba ba yasa na ji tsoro ban ɗaga ba. Kuma lokacin wannan balarabiyar tawa ta saka ni gyara ɗakin ta, kawai sai na share na wuce abina. To bayan na dawo ne na kuma ganin an kira ni sai na ɗauka, baki na ɗauke da addu'ar neman tsari. Dariya Iman ta ce kai wallahi ke dai an kai matsoraciya, daga an kira kawai sai ki tsorata har da su addu'ar neman tsari. Ta kuma fashewa da dariya har sai da diyar balarabiyar ta tambaye ta ko lafiya take wannan dariyar. Iman ta ce wai ba komai, yar uwarta ce take ba ta dariya na abin dariya. Daure fuska Sultana ta tana faɗin Ke fa baki da mutunci Iman, yanzu na zo zan faɗa miki magana shine kike min dariya. Ai na ji maɗiyar gidanku tana tambayar, to ba ma fasa na ma fasa gaya miki abin da ya ce da ni. Da sauri Iman ta ce, haba Sultana, ki yi haƙuri, ai ke ɗin ce kika ban dariya, shegen tsoro ne da ke wallahi. To yanzu faɗa min ya kuka yi da shi? Sultana ta yi yar dariya ta ce, da muka gaisa sai na ce mashi ban gane wa ke magana ba, kuma na ga sabuwar namba, kaman bayani. Sai ya ce min ni suna na Sultan daga ƙasar Togo, ai a wajen umma na na ɗauki namba ki, dama ina son miki magana ranar da na ga kuna kuma na ji kuna kunya na dawo. To shine bayan mun dawo na lallaba na saci wayarta da namba, na ga namba shine fa na ɗauko na kira ki. Ina fatan dai kin gane ni ko? Sai na ce miki okay Sultan dan, sai na ce miki okay Sultan dan umman, na gane ka. To ina dan zafin kan nan ne yake? Dariya ya tukuna ya ce, kin gan shi a kusa da ni, yana nan lafiya. Sultan, dama ina son mu yi wata muhimmiyar magana ne ni da ke. Sai na ce to ina jin ka. Sai ya ce gaskiya tun ranar da na fara ganin ki na ji na kamu da ƙaunar ki fiye da misali, tun lokacin na so faɗa miki, to amma dan uwana ya hana ni mu zauna a garin. Hakan yasa na ce in muka koma zan same ki da maganar. Imam ya koma aka ce wai kun taho na Saudiya, to shi yasa ban samu na faɗa miki sirrin zuciyata ba. Sultana, ina son ki, dan Allah ko ki so ni ko da kwatankwacin san da nake miki ne, kin ji? Kunya na ji a lokacin, kawai na kashe wayar, ina jin wani farin ciki mara misaltuwa. To tun ranar yake ta nace min kullum sai ya kira a ƙaramin kashi sau 5 ko sau 6. Nan da nan na saba da shi, sai jiya dai na amshi soyayyar shi, amma sai na ce mashi sai na miki shawara tukuna zan yarda da shi. Yanzu ya kika gani Iman, na amince da soyayyar shi ko kuwa? Iman ta ce kai wallahi na ji daɗin wannan maganar taki Sultana. Ai kawai ki ce mai na amince ku yi so ku yi aure. Kai za mu sha biki, kin zama surukar Umma. Gaskiya Umma za ta yi farin ciki in ta ji wannan labarin mai daɗi. Iye, kaga Sultana amaryar Sultan, abin fa ya ba da suga yasin. Dariyar Sultana ta ce ke fa yar iska ce wallahi, sai ka ce ke ce mama, wai ki ce mishi na amince ku yi aure ma, kamar ke zaki ɗaura auren. Dariya Iman ta kuma yi ta ce ki bari kawai yar uwa, ina cikin farin ciki da kika samu masoyi, ba na so na yi aure na barki ko ke ki bar ni, amma kin ga don mu zauna guri ɗaya ni da ke zan amince da buƙatar Umma na aure Imam saboda mu zauna a waje ɗaya. Ba na son a raba mu koda na sati ɗaya ne, amma kin ga in muka yi aure a gida ɗaya ai za mu ke zama waje ɗaya, kila ma a yi mana gida ɗaya. Kin ga bacci ne zai raba mu. Ta ƙara shi magana, muryar tana rawa alamar kuka take yi. Sultana ita ma kuka ta soma tana faɗin haba Iman, yanzu saboda farin ciki sai ki sadaukar da naki farin cikin ki auri wanda baki so, shi ma baya son ki, saboda ki faranta min rai. Ke yar uwa ce ta musamman Iman, amma dan Allah in baki son Imam kar ki aure shi, ni ma sai na daina amsar soyayyar Sultan din. Gara mu samu wasu mu aura 'yan gida ɗaya, amma kuma ya za mu yi da Umma, tana da mutunci a idon mu sosai. Iman ta share ta ce ai babu wani abu dan na sadaukar miki da farin ciki na, kawai ki amince da soyayyar shi. Yanzu a bar magana, ga Usama ya zo, kin ga yana kira na. Sultana ta ce to shikenan fito mu wuce, dama ni na gama aikin komai. To kawai Iman ta ce, sannan ta kashe wayar. A tare suka fito waje inda motar take suka je. Gashe da Usama suka yi tukunna suka shiga, nan ya ja su suka fice a unguwar. A hanya sai surutu suke zubawa. Hanan na ta musu rikodin a wayarta ba su sani ba. Sai dariya take ta ce zan ajiye tarihi na wannan bidiyo. A haka har suka zo gida, fitowa duk suka yi suka shigo ciki. Su Mama Rayya sai washe baki ake za a karɓi kuɗaɗe har na wata 4. Hanan na wata 2, Shamsiya ma na wata 2. Suna gama gaisawa suka bata kuɗin, sai daɗin baki take musu. Wai za ta canza musu waya a amso musu ɗinkunan su daga wajen mai ɗinki. Ita kuma Hanan za a tura wa baba kuɗinta ya ajiye mata tunda ta biya kuɗin da aka kawo ta. Haka dai ta musu zance har suka gaji suka tashi suka nufi ɗakin su suka shiga. Mama Rayya ta biyo su tana faɗa musu ai ga abinci nan ta girka musu sai su zuba su ci, dama dan su ta yi abincin. Shamsiya ta yi dariya ta ce to mama mun gode, bari mu zo mu ci. Fita ta bar su tana faɗin ku ci dai da yawa, kar ku bar min saura, kun ji dai na faɗa muku. To kawai suka ce tukuna ta bar wajen ta koma ɗakinta. Su Hanan kuma suka kunna kallo don ba yunwa suke ji ba. A ɓangaren su Imam ma Laraba da murnar ta ta tare su tana musu sannu da zuwa. Amsa mata suka yi tukunna suka gaishe ta, nan suka bata kuɗin. Laraba ta ce to yanzu bari a saka kati, gashi na ba da an siyo, sai ku gaisa da iyayenku, daga nan kuma ku ba su wani abu ko? Murna sosai suka shiga yi, suna jin daɗin yadda Laraba ba ta tauye musu haƙƙinsu ba, saboda Iman ta tsare gida ba za ta iya takura musu ba. Tana saka katin ta kira maman Iman, tana ɗauka suka gaisa, nan ta faɗa mata ai su Iman ne suke son gaisawa da ku. Nan ta miƙa wa Iman cike da murna. Iman ta ce mama ya kuke, ina kewar ku sosai, ina mamma ko bata zo ba yau? Murmushi mama ta ce ai tana nan lafiya, gidanta ne ma Zan je, za mu tafi unguwa. Yanzu ki bawa Sultana mu gaisa, idan na je sai ku kira ko? To kayo ta ce da mama tukunna ta bawa Sultana. Gaisawa suka yi da Sultana tukunna ta kashe, ta ce su bata nan da minti 10 sai su kira ta. Haka suka kashe suna murna yau sun ji muryar mama. Kwance yake akan tafkeken gadon shi, bacci yake, amma sai juya kanshi yake alamar mafarki da yake yi. A razane ya farka yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udhu bi kalimatillahi tamat min gazabihi wa sharri ibadihi wa man hamzati shayatin wa an yahdurun." Sai da ya maimaita su uku tukunna ya buɗe idon shi da ke lumshe. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Domin ci gaban labarin nan sai ku tare mu a feji na gaba insha Allah. Ni ma ba nake cewa mu cikin ƙoshin.